Hatta aliyatu wanda tasniyarsa aliyani za a ce. To za ga cewa ita kanta gurin da naman yake fitowa to shine aliyatu ɗin, amma sai aka baiwa naman suna haka. To wariku ba actual duwawu ba ne. Abinda suka ba da misalin wariku, wato kamar idan ka ɗauki hannu, to ƙarshen zira'i, ƙarshen abdu dantse, to shi ne a nan daga shi sai katifu. To haka ainihin warku yake. To saboda haka wannan in aka ce da shi duwawu, to an yi fassara ta kusantar da ma'ana. Alaya shine jam'in aliyatu ko aliyat. Alayi halin jiya na ji daɗin yadda aka yi talilin abin. Na ya yi kyau jiya talilin wallahi. Amin amin. To shi karatu dama shine amfanin makarantar. A duk komai a taimaki a yi taro a fitar daga duma, a fitar da jaki daga duma. To kuma sai nake ganin bai a hankalin kamar zai yana da ma'ana karatun a rinka bin su a hankali a hankali. To Alhaji Marko za ka ɗan ƙara da kaɗan. 660 da nawa? Da takwas. Babu ma ja'a fi masjidin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan babe wato zai bayani ne akan a darajoji waɗanda suka zo akan masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن رباح وعبيد الله بن أبي عبد الله عن أبي عبد الله سلمان الأغر عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. An karɓo daga Yahya ɗan Malik, shi kuma haddasani Yahya ya ce Yahya zantar da ni an Malikin daga Imam al-Mazhabi an Zaid ibn Rabah, ya karɓo daga Zaid ɗan Rabah, wa Ubaidillah ibn Abi Abdullah, da kuma Ubaidillah ɗan Abi Abdullah, shi kuma ya karɓo an Abi Abdullah, ya karɓo daga Abi Abdullah, tunda wannan alkunya ce, sunansa na da gaske shine Salmana al-Aghar. Ya karɓo an Abi Hurairah, ya karɓo daga Sayyidi Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ce manzo Allah tsira da amin tabbata gare shi kala ya ce salatin yin sallah ta farilla ko nafila fi masjidi haza, a masallaci na wannan, khairun min alfi salatin, ita tafi kowace irin sallah da za a yi fi ma siwahu, in dai ba a nan za a yi ta ba, illa masjid al-haram, sai dai masallacin wato Makka, shine wato sallah a cikinsa tafi sallah a masallacina. To a nan wato mutane rashin fahimtar nassi yakan jawo wahami wajen rashin fahimtar karatu. A nan abin da manzo Allah yake cewa salatu fi masjidi haza, sallah a masallaci na wannan, a khairun min menene? Khairun min alfi salatin fi ma siwahu, kafi yin sallah a wani masallaci ba shi ba. A nan tambaya guda biyu ce. Tambayar farko, masallacin nan menene darajarsa da har ya samu wannan? Abin tambaya na farko, menene darajar masallacin Annabi?
Ha? Shi annabin shi ne darajar masallacin, domin a Madina tare da tawar mu a wajenta, amma Madina ba dan annabi ba, babu yadda za ta yi kafaɗa da kafaɗa da Makka, ta yi kafaɗa da kafaɗa da Baitul Maqdis, in ba dan darajar annabin ba. To ya za a zo a ce kuma shi annabin, shi masallacin ya fi annabi daraja? Na fata maganar nan ta fito fili. To idan maganar nan ta fito fili, babu ko wata tantama cewa annabi ya fi masallacinsa daraja. Babu wani dalilin da zai sa a ce in ka je Madina sallah a masallacin ita za ta kai ka. A'a, sallah a masallacin Annabi tana da daraja, amma ziyarar annabi ta fi sallah a masallacin Annabi daraja. Yawwa, yawwa, to wannan shine. Yawwa, to wannan shine. Za ka ga da yawa masu rubutu, Malam Kadir, in ka duba da wahala ka samu mai rubutun da zai ce da kai babun fi ziyaratin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai a ce babun fi ziyaratin masjidin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan akwai takaitawa a ciki. Duk darajar da Madina ta samu, annabi ne ya bata. Ya ce Annabi Ibrahim ya yi wa Makka addu'a akan Allah ya sa albarka a muddinta. Allah na roƙe ka ninki biyu na abin da kai wa Makka kai wa Madina. Waye mai baki ba ne? Ya ce kuma Makka Annabi Ibrahim ya sa mata hurumi, ni ma na sa wa Makka hurumi, ita ma hurumi ce. Kaga wa'annan ababe idan suna nuna wani abu, kullum abin da manzo Allah yake so a fahimce shi ne. Manzo Allah yana da wata magana da ya faɗa ba muka lura da ita ba. Wannan magana ko ita ce manzon Allah ya ce man sana'akum ma'rufan fakafi'u. Duk wanda ya maku alheri ku yi ƙoƙari ku saka masa. In ka bi sawun wato tsarin tafiyar manzon Allah haka yake tafiya. Duk wanda ya masa ma'arufi yana nan yana kallon ina zai saka masa. To inda aka haife shi Makka, Makka sun yi taron dangi sun ce fite ban masu garinsu. Me nai maku? Ba abin da kai mana sai ka zo mana da sallah da Qur'ani. Wannan shine laifin ka, fita kawan mana garinmu ko mu kashe ka. Annabi ya fito Madina ta ce annabi taho wajena. Kaga annabi duk abin da zai ya ɗaukaka Madina zai yi. To in ka bi sawun manzon Allah ko duk inda wanda ya mu'amala da shi, in dai ya kyautata masa, to sai ko annabi ya yi ƙoƙari ya rama wannan kyautatawar, ko ya sama da ita, ko ya abin da za a yadda cewa eh wane ya yi wa annabi kaza. Man sana'akum ma'rufan fakafi'u, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta tarawna annakum kafa'tumu. Wanda ya muku wani abu na alkhairi to ku saka masa, kuma ku masa irin wannan. Idan ba ku samu dama ku yi masa irin wannan ba, ku yi masa addu'a har ku tabbatar da cewa yanzu an yi tangam, ma'ana an yi daidai wa daida. Alkhairin da wane ya man da addu'ar da nake masa ba shakka yanzu baya bi na bashi. To saboda haka a sallah a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake da daraja. Wato manzo Allah ya fi masallacin daraja. Kuma ya kamata mu lura cewa a tsari na darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda ake so mumini ya girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya halatta ka tashi daga nan Najeriya a yi ma visa, ka sai tikiti kawai ka je ka tsaya gaban kabarin manzo Allah ka ce assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya habiballah, assalamu, duk abin da zaka faɗa ka yi, ka wuce ka gaida sai da Abubakar, gaida sai da Umar, ka dawo waƙa. Ba sallah ka je yi masallacin ba, ba umra ka je ba, ba haji ba, A'a, kawai ka ziyarci annabi ka dawo, wannan ya halitta. Sai ji Umar dan Abdul Azizi yakan tura baridi, ma'ana yakan tura mutum musamman ya ce wani to kaga harkar jagoranci ta yi mana nauyi, ka je Madina ka ce da annabi na turo ka gaida mai. Ka gani? To saboda haka ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kada a yi ƙoƙarin raunana ta ga alhazai da masu zuwa umra. Ka ɗauka ma ta hadisan da ake kawowa waɗanda suke ƙaryatawa sun ce hadisan ba ingantattu ba ne. To wannan ƙattin ƙin fa wa zai ƙaryata wannan? Ba wanda zai ƙaryata wannan. Ai annabi ya fi ƙarfin wasa. To sai mu zo illal masjid al-haram. A nan ma akwai wata tarƙoƙo. Kullum mutanen Makka abinda suke cewa, hatta malaman suna ba da fatawa da cewa duk inda kai sallah a Makka bi mi'ati alifin. To ni kamar yadda kullum nake tunatar da mu, ban ce a'a ba, amma dai a gansar da ni da hujja. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yi salatun fi masjidi, sai ce haza. Na fata mu lura. Salatun fi masjidi haza, sallah a masallaci na wannan. Kagan aka yi wani masallaci za a samu wannan daraja? Yace a salatu fi khairun min alf salatin fi ma siwahu illa al masjid al Haram. To tunda manzo Allah ya faɗi wannan ya adabta da wannan, to ni ina ganin yadda manzo Allah ya ce masjidi haza, to haka masallacin Makka ma haza. Domin a lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan maganar, akwai wani masallaci a Makka? Babu wani masallaci. Masallacin Makka shike nan ƙwaya ɗaya. To saboda haka ni a fahimta ta, in dai ba a harami kai sallah ba, to Allah zai iya ninka maka koya yake so, amma ba a layin wannan hadisin ba. Wannan hadisin sai ka yi sallah a cikin masallaci kana za ka samu wannan fadalar, ko kuma wannan shine. Na yadda da cewa Makka idan mutum ya yi saɓan Allah a cikinta, za a ba shi ninki 100,000 na laifi. Haka ne in kai abu mai kyau za a ninka maka 100,000. To idan ta wannan ɓangaren ce, to shi kenan duk inda kai sallah a wannan layin, amma ba da wannan hadisin ba. Ina fata magana ta fito. Yawwa. To amma su yanzu abin da suke ba da fatawa shine duk masallacin da kai sallah a ciki kamar kai a masallacin harami. وحدثني عن مالك عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه أو عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة، ومنبري على حوضي. أن كقول حدثني يحيى عن مالك، وحدثني عن مالك، يا هذا انتدن عن مالك دقى إمام المذهبي، عن خبيب بن عبد الرحمن، يا كقول دقى خبيب بن عبد الرحمن، عن حفص بن عاصم، يا كقول دقى حفص بن عاصم، عن أبي هريرة، يا كقول دقى أبو هريرة، أو عن أبي سعيد الخدري، كوكما دقى أبو سعيد الخدري، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي ماذا الله زنا da musu tabbata gare shi kala ya ce ma baina baiti, abin da yake tsakanin ɗaki na wa mimbari da mimbari na, tsakanin ɗaki na na kwana da kuma mimbari na masallaci na, raudatun rauda ce min riyadul daga dausayin aljanna, wa mimbari mimbari na kuwa ala haudi yana kan wato tafki na alkausara. To wa'annan zantuttuka Zantuttuka ne da suke buƙatar da zaran kaji su kai imani da yadda aka faɗe su. Sawa'un wajen ebo shi aka yi daga aljanna aka ajiye nan, ko kuma a'a idan aka je lahira za a ɗauki wajen a sa shi aljanna. Wannan duka abu ne wanda yake ɗaukar ihtimali. Ko kuma a'a daraja ce annabi ya bashi cewa wanda ya salla gurin dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Wannan duka ihtimali ne, domin kamar yadda ya gabata ɗazun, annabi ya isa a fadar Allah. Duk abin da annabi ya yi a fadar Allah sunansa karɓaɓɓe. Saboda haka zai iya cewa wannan gurin dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Ko a'a gurin kamar yadda manzo Allah yake cewa idza marartum bi riyadin min riyadil jannati farta'u, duk inda aka zauna ake ambatan Allah wannan gurin dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. To ala ayi halin wannan duk ihtimalat ne wanda babu wanda ba zai iya karbuwa ba. Amma dai ala ayi halin wato wajen yana da daraja. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد المازني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. وحدثني عن مالك يا هذا انتدن عن مالك دقى إمام المذهبي عن عبد الله بن أبي بكر يا كربو دقى عبد الله بن أبي بكر عن عباد بن تميم يا كربو دقى عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد المازني يا كربو دقى زيد عبد الله بن زيد المازني ya ce manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi ya ce ma baina baiti abin da ke tsakanin ɗaki na wa minbari da minbari na rawdatun dausayi ne min riyadul jannati daga dausayin aljanna. Babu ma jaa fi khurujin nisa'i ila al masajidi. Wannan babu zai bayani asnam.
Wannan shine abin da suka rubuta a wajen inda za ka shiga ɗin nan wannan hadisin.
Eh.
Shine suka rubuta daidai inda ka shiga
Kware ko wajen abin nan din ba, wajen rauda kware shine kware da gaske shine ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Eh. To wannan yana nuna darajar gurin, wato yana nuna irin yadda gurin yake da daraja. Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, abin da ke tsakanin ɗaki na da minbari na dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Babu ma ja'a fi khurujin nisa'i ila al-masajidi. Babu kenan na abin da ya zo na abin da ya shafi fitar mata zuwa masallaci. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه عن عبد الله بن عمر أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. يا هذا انتدن عن مالك دقا إمام المذهبي أنه بلغه شوى لاباري يزو إمامنا مالكي عن عبد الله وند يزو دقا سيد عبد الله بن عمر أنه قال ياتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زال الله زلادة أن ثبت قريش ياتي لا تمنعوا إماء الله, kada ku hana bayan Allah masajidallahi masallatai na Allah. To wannan magana da manzo Allah ya faɗa wato ta samu zantuttuka da dama. Malamai da dama sun tafi akan cewa a haka za a tsaya. La tamna'u ima Allah masajidallahi, mace a batta ta tafi masallaci. To amma da mata ba za ka raba su da yadda suke ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta su a cikin Alqur'ani, aw man yunasha'u fil hilyati wa fil khisami ghayr mubin. To haka mata suke, su ƴan kwalliya ne da ado. Inda duk mace ta san za ta je, to sai ta yi ado ta yi kwalliya. To waje idan aka ce maza da mata za su haɗu, to ya kamata a ji cewa ba a yi wannan salon ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin cewa to idan mace da sai suka dinga sa turare. Kai abin da ma aka soma, wato abin da aka soma mata sai su je da wuri masallaci. Idan suka je da wuri sai su matso gaba-gaba. To lokacin ba a da isassun sutura. To sahabbai idan aka duka to wani haka za a ga cewa tsirecin ya dan fito. To sai zamanto wasu saboda sha'awar haka suke zuwa su mata. To shi kuma wannan shi bai san me ake ba ma, saboda ibada kawai ita ce a gabansa, bawan Allah ya kare a cikin Allah. To sai aka ga annabi, aka ce to annabi ga abin da fa yake faruwa. Sai manzo Allah ya ce to khairu sufufin nisa'i ƙarshe, sahun mata wanda ya fi to ya zama shine na ƙarshe can bayan baya, khairu sufufin rijali kuma gaba gaba. Kaga wannan an so mai yi wa abin illa ta so fitowa. To da suka zama suka ga haka shikenan idan suka tashi za su je masallacin, sai a samu turare mai masifar kanshi sai a shafa, yau sai an jawo mutane. Manzo Allah sai aka gaya masa, aka ce to manzo Allah abin nan fa sai ga yadda mata suke, in sun tashi turare suke tsawa dole sai mutum ya san akwai mace. Saboda haka sai manzo Allah ya ce to mace daga yau kada macen da ta sake sa turare ta tafi masallaci, wacce ko ta sa turare ba ma masallaci ba waje ma in za ta fita ta sa turare, to Allah zai ba ta zunubi na wacce ta yi kaza ta yi kaza. Malamai wasu suna bayanin cewa kamar macen da ta yi zina so 70 idan mace ta shafa turare ta fita waje. To abin da ya sa wasu malamai na hadisi suke cewa kamar wacce ta yi laifi kaza kaza ba a faɗa, saboda su mafi yawan malaman hadisi suna ganin wai yana daga cikin alamun hadisi maudu'i a labto adadin lada a faɗa. To saboda haka idan suka zo wannan hadisin gashi ingantacce ne, amma kuma sai suke kyamar faɗar mace 70 ɗin. Saboda haka in ba kabila tafi ba irin su nuzha, irin su littafai da irin waɗanda suke na wa'azi, irin sarmakan, irin su waye dai, to su ne za a ga irin wannan. To da aka yi wannan sai suka daina sa turare, amma kuma sai aka koma turaren wuta. Idan mace za ta tafi masallaci sai ta samu turaren wuta mai masifar kanshi, sai ta turara kanta da shi. In ta zo masallacin dole sai an waiga, sai an san cewa mace tana nan. Manzo Allah ya ce to duk wacce ta san za ta je sallah ta magariba, to tun la'asar kada ta kuskura ta yi turaren wuta, saboda idan ta yi da to kaga ƙarfin kanshin su zai rage. Saboda haka in ta je magariba da isha'i kaga shikenan ba za a san wata je ba. To abubuwa dai suka ci gaba har Sayyidatina Aisha da ta ga abubuwan da suka faru take cewa wallahi da annabi ya ga abin da mata suka kirkira na tsirfa in za su tafi masallaci, wallahi da ya hana su. Haka matan Banu Isra'il suka rinka wannan lalata. Su kuma abin da suka rinka yi wato wani abu suke kamar ɗangarfai, dole sai an ji motsin mace kuma za ta ɗanɗara ta rinka hango maza. To shi ne la tamna'u ima Allah masajidallahi, wannan ita ce magana ta farko, kada ku hana mata a masallatan Allah. To kamar yadda na faɗa ɗazu cewa wasu sun tafi akan cewa haka za a bar hadisin. To amma ya za a yi? Sai a sa hijabi tsakanin mata da maza. Idan za a gina masallaci sai a ce gani mata can, ko kuma idan masallacin ɗaya ne sai a rufe wani guri, mata mashigarsu daban, ba za su ga kowa ba, ba wanda zai gansu. To yanzu an ma kirkiro wata dabara, idan aka gina masallacin to samansa sai a matattakala a yi masu guri can, Sai a gine nan saman inda mutane suke shigowa. Saboda haka mashigarsu daban, ba za su ga kowa ba, za a gansu ba, amma suna son ana tare da su. To wannan shine a malaman da suka tafi akan cewa mata sai sun je masallaci, to a wannan suka dogara ake suke bari su je masallacin. Amma akwai hadisi wanda Ibn Khuzaima da Ibn Umar suka ruwaito, hadisi ne marfu'i. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa akan wannan dai magana ta la tamna'u nisa'akum almasajida wa buyutahunna khairul lahunna. To ci gaban magana kenan, saboda izna da wa'annan matsalolin da ake da su. Wannan hadisi na wato na Abu Dawuda da Ibn Khuzaima wanda sai da Abdullahi dan Umar ya ruwaito, ya ce la tamna'u nisa'akum, kada ku hana matanku almasajida zuwa masallaci, amma wa buyutuhunna, su yi sallah a ɗakunan su, khairul lahunna, shi yafi musu. Su yi sallah a ɗakunan su yafi musu. Saboda me? Saboda gudun waɗannan fitintunin da suka iya faruwa. Akwai kuma hadisi na Tabarani an Ummu Humaydin as-Sa'idiyya annaha ja'at ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa qalat inni uhibbu as-salata ma'aka, qala qad alimtu wa salatuki fi baytiki khairun min salatiki fi hujratiki, wa salatuki fi hujratiki khairun min salatiki fi dariki, wa salatuki fi dariki khairun min salatiki fi masjid qaumiki, wa salatuki fi masjid qaumiki khairun min salatiki fi masjid al-jama'a. Walau shahidun kathir. Wannan hadisi na Ahmad wanda Tabarani ya rawaito, ya ce kuma hadisi ne hasan. An karɓo wato daga Ummu Humayd as-Sa'idiyya, sahabiya ce, tace ita ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce manzon Allah uhibbu as-salata ma'aka, ina son in rinka zuwa in bi ka sallah. Kana sai manzo Allah ya ce kad alimtu, na san haka, kina son haka, amma ki sani wa salatuki, sallaki, fi baitiki, a ɗakin ki, khairun, shi yafi, min salatiki, daga sallah, fi hujratiki, wato a gidanki. Wato a nan saboda su Larabawa suna da wani tsari na gini, ɗaki da kuma falo. Ina son aka misalta shi da haka yayi, ɗaki da falo. To ki sallah a ɗakin ki ya fi ki sallah a falon ki. Wa salatuki fi hujratiki khairun min salatiki fi dariki. Ki sallah a falon ki ya fi ki sallah a gidanki. Ma'ana ki fito tsakiyar gidan ki samu wani guri ki shimfiɗa ki sallah. Wa salatuki fi dariki, ki sallah a gidanki, khairun min salatiki fi masjid qaumiki, ya fi ki sallah a masallacin unguwarku. Wa salatuki fi masjid qaumiki, sallah a masallacin unguwarku, khairun min salati fi masjidil jama'a, ya fi ki je babban masallaci ki ce za ki sallah. To kaga wannan duka matakai ne waɗanda suke saboda abubuwan da suke faruwa, mace ta yi sallah a gidanta ya fi. A nan za ka iya cewa maza Allah sallallahu ko musulunci abin da yake ƙoƙari shine ya nisanta tsakanin maza da mata, kamar yadda yake cewa ba'idu baina anfasil mutaba'idaini, wato ku nisantar tsakanin numfashin maza da mata, saboda me? Muddin za a haɗu to matsala za ta samu. To saboda haka abin da ya fi a nisantar. A yanzu kaga Madina da yake an samu yalwa, kaga sai ka daɗe kana zuwa sallah a Madina ba za ka ga wata mace ba, ba za ku haɗu da ita ba. An ɗeban masu tasu area can can suke abin da suke, hatta ziyara ma daban suke yi. To Makka ba wai dan haka Allah ke so ba, amma dan dai ba yadda za a yi ne, amma ba wai haka Allah ya tsara ba. Domin da yawa waɗanda ba su sani ba sun ce to ai ba ga nan ba Makka ana maza da mata ake haɗuwa ake ɗawafi. To ai a nan ma saboda babu yadda za a yi ne. Me yasa babu yadda za a yi? Na farko ba kowa ba ne ya san haɗarin haɗuwar mace da namiji.
Na biyu, ba kowa ba ne yake da karatun sanin shari'a abin da take so kada ya haka. Sannan kuma guri ne waɗannan baki in sun tafi wasu za su zo. Gurin kullun cikin baki ake. Saboda haka in karantarwa za ka yi to ba za ka iya ba. To yanzu misalin tsarin karantarwa ta zamani, idan aka ce ga aji kullum ana ɗaukar ɗalibai, yaushe za a yaye wasu? Kaga ba nan da za a yaye. Saboda haka a tsari ake cewa to shikenan aji mutum kaza za a ɗauka sai baɗi, waɗannan su matsa a zo da wasu. To saboda haka karantar da masu zuwa aikin haji ko umra wannan ya shafi ƙasashensu. Saboda haka in dai ana son abin ya gyaru, wajibin malamai ne a duniya su rinka karantarwa, su karantar da mata wannan hukuncin, su karantu sosai. Sannan kuma a tsara yadda idan za a je ɗawafin za a yi yadda za ta yiwu. Ma'ana in aka je yadda matan ba za su ɓata ba. Akwai wani mai wa'azi, to wanda ya ce yana son in je unguwarsu a Makka in yi wa'azi wani cikin muɗawafai, saboda ya ji wani mai wa'azi yana cewa da wasu mata, ki riƙe ‘yar uwarki, duk abin da za a yi ki riƙe zanin ta, kakki rabu da ita, kada ko ma menene kada ki. Ya ce to ai kaga wannan ai ba wa'azi ba ne, ya za a ce shi kenan. To amma kuma abin da yasa ita za ta ji wannan wa'azin ta riƙe, tana ganin in ta saki zanen ‘yar uwarta bata za ta yi. To kaga duk waɗannan ababe ya kamata a ce yayin samina da za a yi wa alhazai a ga ya za a wayan masu da kai, ya za a hudo ire-iren waɗannan ababe yadda za a samu wato tsarki ko kuma nisanta tsakanin maza da mata, da kuma yin abin a cikin ilimi da ‘yan uwantaka. Wato ina nufin shi ɗawafin kenan. Na sai wanne. وحدثني عن مالك أنه بلغه عن بسر بن سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شهدت إحداكن صلاة العشاء فلا تمسن طيبا. حدثني عن مالك، يا هذا انتدي عن مالك daga مالك أنه بلغه cewa labari ya iso masa an Busr ibn Sa'id, ya karbo daga Busr dan Sa'id, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi kale ya ce, idza shahidat ihdakunna salatul isha'i, idan ɗayan ku za ta je sallar isha'i, fala tamassanna tiban, kar ta shafa turare. Saboda mi? Saboda baya halitta mace ta shafa turare, saboda tsibbiyan a ɓangare na likita abin da aka gano, wato turare yana motsa sha'awa ta namiji. Saboda haka baya halitta mace ta sa turare ta bi ta wajen wasu maza. Amma idan misalin mijinta ne to shikenan. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عاتكة بنت زيد بن عمرو بن نفيل امرأة عمر بن الخطاب أنها كانت تستأذن عمر بن الخطاب إلى المسجد فيسكت، فتقول: والله لأخرجن إلا أن تمنعني، فلا يمنعها. وحدثني عن مالك، يا هذا انتدن عن مالك يا كبو daga مالك، an Yahya ibn Sa'id ya karbo daga Yahya dan Sa'id, an Atika bint Zaid ya karbo daga Atika ya Zaidu yar Amru yan Nufail, mata Sayyidi Umar ce. Annaha kanat, ita ta kasance, tasta'zinu Umar Ibn al-Khattab, tana neman izini daga Sayyidi Umar ila masjid zuwa masallaci, fa yaskutu, sai Sayyidi Umar ya shiru, fata qulu, sai ta ce, wallahi la akhrujanna, na rantsa da Allah sai na fita, illa an tamna'ni, sai dai in ka hana ni. To a nan sai dai in ka hana ni. To hana abu a musulunci a wajen wanda yake da karatu to yana da wahala, sai dai idan shari'a ta hana. Yana cewa ya hana ta, cewa za ta yi to ba ni hujja, ai annabi ya ce la tamna'u nisa jawwa ima Allah masajidan lahi. To saboda haka kuma shi wannan illa ga ta yana hangowa, saboda haka sai ya shiru. In ya shiru sai ta ce wallahi sai na tafi in dai ba hana ni za ka yi ba. To in bai buɗe baki ba, ai kaga Tun da ya yi shiru kaga ya yi da kenan. Eh. To wannan baiwar Allah ita ba kowace mace ce za ta yi wannan ba. Ita wannan mace ce ta daban. A nan tarihin da suka kawo tana cikin irin matan nan waɗanda ba don ƙarfin imani na sahabbai ba, to rasa miji za ta yi. To amma sahabbai suna da ƙarfin imani. Idan ka duba za ka ga cewa kafin ta auri Sayyidi Umar, wato tana aure da mijinta Sayyidi Abdullah dan Sayyidi Abubakar. To da ya aure ta saboda kyakkyawar mace ce, akan samu ire-iren wa'annan. To sai ya zama ta hana shi zuwa yaƙi. Duk inda aka ce za a fita to shi ban da shi. In dai za a bar garin Madina to shi fa ba da shi ba. Duk yadda zai yi zille sai ya yi. Sai dai Abubakar ya ce ya sake ta. To ya sake ta, amma kuma ya shiga cikin masifa. Shi da kansa ya tausaya masa, ya ce da shi ya dawo da ita. To bayan ta aure shi, bayan ta dawo ya rasu a zamanin Sayyidi Abubakar din. To daga nan kuma sai Zaidu ɗan Khattab ya aure ta, ɗan uwan Sayyidi Umar. Shi kuma da aka je yaƙin Yamama ya rasu. Sayyidi Umar ya aure ta, shi ma ya rasu. Sayyidi Zubairu ya aure ta, ya rasu. Sayyidi Abdullahi ɗan Zubairu ya aure ta, ya rasu. To daga nan sai Sayyidi Ali ya ce zai aure ta. Sai ta ce wallahi ba na son ka mutu da wuri. Ita ta gaya masa, ta ce wallahi ba zan aure ka ba saboda ba na son ka mutu da wuri. To ai duk ga wa'annan duk tai musu takaba. To su ma abin da ya sa kowa ya dinga auren nata saboda kada a je a canfa ta a samu wani sabon gunki. Amma in yanzu ne ai kaga
Ai da an yi uku shi kenan. Ɗaya, biyu, uku. Da an yi na uku shi kenan.
Akwai ɗazun nake tunawa da wata mace a Kaulaha. Wato ita wannan matar dan dai kawai ba za a ce aljani ya zo ya zauna cikin mutane ba ne. Irin wannan ce za a ce mai kyau kamar aljana. In ka ganta dole sai hankalinka ya tashi. Kuma sai tsika sai tsoro zai so makama ka. Mutum ce ko aljan. To ita ma haka take. Duk wanda ta aura to da yawa sun mutu. To saboda gusar da irin wannan, Maulana Shehu Ibrahim ya zo ya aure ta. Har nan Kano an zo da ita. To ana nan sai Shehu ya kamu da wata rashin lafiya. Ai da ya kamu da rashin lafiyar nan su manyan ƴaƴan su suka je suka matsa sai da aka sake ta. Wallahi ina Kaulaha. Su Shehu Abdullahi su suka matsa suka ce lalle sai Shehu ya sake ta. Wallahi haka aka sake ta. To saboda irin wa'annan akan same su ne. Allah shi ya san menene yake faruwa. Menene yake faruwa? In dai misali da mujarradin dan auren aljani ne, ai akwai wanda zai wa aljanin tsawa ya fita. Dan Abu Hanifa a zamaninsa sarkinsa sai aljani ya kama wata ‘yarsa. To da ya kama ‘yarsa Shikenan sai shi sarkin ya aiko wa Abu Hanifa, ya ce ga abin da yake faruwa akan yarsa. Shikenan to ana karatu ne, sai Abu Hanifa ya ce a ɗauki takalminsa a je a ce da aljanin ga takalminsa nan, kada ya yadda ya zo da kansa, ya ƙyale yarinyar nan. Shikenan sai aljanin ya ce wallahi in ya ce in bar Iraki zan batta. A gaya masa ba wannan yarinyar ba, Iraki ma in ya ce in fita garin nan wallahi zan fita, wallahi zan fita, ni na ƙyale ta, ba ruwana da ita, ba zan sake zuwa ba. To ai kaga tunda haka ne, inda aljana labari ne na aljana ko aljani, to ai akwai wanda zai iya muƙawama da shi ya kore shi tun daga misali. To ana cewa bayan rasuwar Abu Hanifa, to halifansa da shi aljannan ya tabbatar da cewa Abu Hanifa ya rasu, sai dawo wannan yarinya. Da ya dawo mata sai sarki ya aiko wa halifa, ya ce aje a gaya wa halifa cewa ga abin da ya faru yarinyar. To ya akwai wannan kisar ana da ita. Sai ya ɗauki takalminsa, sai ya aika da takalminsa, ya ce kada ya bari ya zo, ya ƙyale yarinyar nan, in ba haka ba in ya zo to. Sai aljanin ya ce ku je ku gaya masa ba zan ƙyale ta ba, in ya isa ya zo mu kaura mu kausa. Abu Hanifa ma jin tsoron Allah yayi, shi yasa muke jin tsoronsa. To saboda haka wannan abu ne kawai Allah yake samar da ire-iren waɗannan matan saboda ya jarrabi bayinsa, ya ga ƙarfin imaninsu, ya ga in ba shi ba akwai wanda zai iya sarrafa su ko ya tsorata su ko ya faranta musu. To wannan shine. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: لو أدرك رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أحدث النساء لمنعهن المساجد كما منعه نساء بني إسرائيل. قال يحيى بن سعيد: فقلت لعمرة: أو منع نساء بني إسرائيل المساجد؟ قالت: نعم.
نعم.
وحدثني عن مالك يا زنت عن مالك يا كبو daga مالك an Yahya ibn Sa'id ya kabo daga Yahya dan Sa'id an Amrata ya kabo daga Amrata binta Abdurrahman yar Abdurrahman an Aisha ya karbo daga Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam mata manzo Allah ya da tabbata gare shi annaha qalat ita ce law adraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da manzo Allah ya riƙe ma a hadasan nasu abin da mutane suka farar lamana ahunna wato abin da suka farar na daga wato shaydanci lamana ahunna wallahi da ya hana su almasajida zuwa masallatai kama muna'ahu kamar yadda aka hana kama muna'ahu nisa'u bani Isra'ila kamar yadda aka hana matan banu Isra'ila zuwa masallatai. Qala Yahya ya ce dan Sa'id ko qultu li Amrat sai ce da Amrata aw muni'a nisa'u bani Isra'ila ashe an hana matan banu Isra'ila a masajid da masallatai? Qala sai ce na'am an hana su. To a nan wato wannan yana nuna cewa ita ibada wacce Allah ya shirya ya aiko wa bayinsa to ana yin ta ne a masallatai. To amma al'umma za Allah sallallahu alaihi wasallama ita aka baiwa sassauci da rangwame. Manzo Allah yana cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Allah ya sanya ƙasa a wajena masallaci ce kuma a bar taimama ce. Eh, ya kare kenan? Eh, juz'i na ɗaya ba. Kitabul Qur'ani wannan littafi ne na Alqur'ani, wato zai bayani da dama a cikin sha'anin Alqur'ani. Sheikh Mutawalli Sha'rawi yana cewa Alqur'ani Wato an samu wannan sunan ne saboda yawaita karanta shi, likasrati qira'ati. Saboda haka qur'anun min nahiyati kasrati qira'atihi, kitabun min nahiyati jam'ihi. Haka yake cewa qur'ani ne, an sa masa qur'ani ne saboda yawan karanta shi da za a yi. In kuma aka ce kitabu, kamar misalin alif lam mim zalikal kitabu, kaga nan alkitabu ne ba alqur'anu ba. To wannan kuma saboda ainihin tara shi da aka yi. Babul amri bil wudu'i liman massa alqur'ana. Babe kenan na umarni da yin alwala liman massa alqur'ana, ga wanda yake so ya ɗauki alqur'ani. Ah, don ka riga ka ɗauka, menene kuma yana da magana alwala? Ka gani, wanda yake son ya ɗauki alqur'ani, to in haka ne sai yayi alwala. Ko da kankanan yaro ne, kankanan yaro idan ya ɗauki alqur'ani, to laifin ba za a dora kowa ba, sai dai a yi maza a hana shi. Yawwa, sai a hana shi. Amma idan wani ya bashi qur'ani, to wal ismu ala munawilihi, wanda ya bashi ne ke da zunubin. Eh. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمرو بن حزم ألا يمس القرآن إلا طاهر إلا طاهر. يا هذا انتزني عن مالك دقى إمام المذهبي أنا عبد الله بن أبي بكر، يا كبو دقى عبد الله دان أبي بكر دان حزم، anna yake cewa anna fil kitabin ladhi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abin da manzon Allah ya rubuta ga Amr dan Hazm. Ma'ana kafin Qur'ani ya zama cikakke, kafin hadisai zama wato sun taru ko an tara su guri ɗaya, to mutum in ya zo zai tafi yakan nemi manzon Allah ya rubuta masa wani abu wanda zai je a rinka ya rinka riƙe ya kula da shi, wanda shine kamar jagoransa. Eh, to wannan shine. Yana daga ciki Allah ya masa alqur'ana, kada wani ya kuskure ya taba alqur'ani illa tahirun, sai dai wanda yake da tsarki. To a nan illa tahirun malamai suka yi magana a kai cewa kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala la yamassu illa al-mutahharun, ba wanda zai ta alqur'ani sai masu tsarki. To sai wasu suke cewa to ai a nan abin da ake nufi kawai musulmi. Saboda haka in kana da alqur'ani ko baka da alwala za ka iya ɗaukar qur'ani in dai kai musulmi ne. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal mushrikuna najisun, mushrikai waɗanda suke kafirai najasa ne. To amma musulmi kaga shi mumini wato ɗahiri ne. To wannan magana ba magana bace wacce za a dogara a kanta. Ba magana bace wacce za a dogara a kanta. Malamai sun tsefe sun tace sun ce a'a sai an yi alwala. In dai ƙur'ani ne cikakke baya halitta a ɗauke shi sai ana da alwala. Yaro ne ko babba, mace ce ko namiji. To in lai saura da ni saboda tadawulinsa ana ganin tun da shi cikakken ƙur'anin shine wanda yake da wannan darajar. Suka ce to illal juz'a sai dai juz'i, ma'ana yanki daga cikin alƙur'anin wannan ba laifi, marar alwala zai iya ɗauka, marar tsarki ma zai iya ɗauka, mace mai haila za ta iya ɗauka. To suke cewa to idan aka ɗauki ƙur'ani aka cire a ko da fatiha ce ko kula a'udhu birabbin nasi, to shikenan ya zama juz'i. Wasu suka ce a'a, mace mai haila kada ta kuskura ta taɓa alƙur'ani, ba za ta ɗauki alƙur'ani ba, ba za ta karanta alƙur'ani ba, sai dai idan makaranciya ce, makaranciya ce to kuma ga haila ta zo mata. Shi kuma alƙur'ani kawai wanda ya sani wanda yake kula da shi.
Wanda yake yawan karanta shi ne nasa. Take gudun kada idan ba ta tilawar abin da ta saba yi, to Qur'anin zai yi sanyi. Aka ce to ya halitta ta iya karantawa ko da tana da jinin haila, ko kuma tana da jinin biki, in makaranciya ce ta iya karantawa. To amma in ba makaranciya ba ce, baya halitta ta karanta, sai dai litta'awudi. Kawai misalin mace in koda tana da haila ko tana biki, to idan wani abin tsoro ya kama ta za ta iya karanta ayoyi na ta'awuzi, wannan babu laifi. Ko malami lil istidlali, malami wanda yake yana karantarwa, ko alkali a kotu, yawa, ko mai ba da fatawa, ko malami wajen karantarwa yana karantarwa ta kama zai jawo aya ta alkur'ani, to wannan babu laifi a irin wannan. Eh. Na'am. قال مالك: ولا يحمل أحد المصحف بعلاقته ولا على وسادة إلا وهو طاهر، ولو جاز ذلك لحمل في خبيئته ولم يكره ذلك، لأن يكون في يدي الذي يحمله شيء. منين؟ لأن يكون كو Malam Abubakar ka gan shi? Eh? Ba gan shi to. Yudannisuhu bihi al-mushafa, ولكن إنما كره ذلك لمن يحمله وهو غير طاهر إكراما للقرآن وتعظيما له. باب الكتاب القرآني ني. باب الأمر بالوضوء لمن مس القرآن. يوا قال مالك إمام المذهب يتي ولا يحمل أحد المصحف. Baya halitta wani ya ɗauki cikakken alƙur'ani, wato bi ilaƙatihi da ratayarsa, wala ala wisadati ko kuma akan wisada, wato a ko a tada kai da shi, ko a cikin matashi, illa wa huwa tahirun, sai dai mai wannan yana da tsarki. Baya halitta wato dan Qur'ani yana rataye ba za a ɗauko shi ba, ko kuma wisada wato cikin abin matashi, to ba za ba halitta a sa shi a ɗauko da abin matashin, illa huwa tahirun, sai yana da tsarki. Walau jaza zalika, da hakan yana halitta, lahumila fi khabi'ati, da za a iya ɗaukar Qur'ani a cikin gafakarsa. Walam yukrah zalika, ba a ƙi hakan ba, wato da ba a ƙi hakan ba, la'an yakuna fi yadayi alladhi yahmiluhu shay'un yudannisu bihi almushafa. A to wannan Malam Bakar yanzu kaga naka na la'an yakuna ko la'an, eh, la'an yakuna, eh, to tunda bai wasalin alwa, saboda kada wanda ya ɗauke shi ya zama yana da wani abin da zai ɓata shi. Ma'ana ba dan haka aka hana ba, ma'ana idan mutum hannunsa yana da azanta, kada in ya taɓa ƙur'anin ya ɓata ƙur'anin. Walakin sai dai inda ma kuriha, an karhanta yin hakan ne liman yahmiluhu, ga wanda zai ɗauke shi, wa huwa gairu tsahirin, ba ya da alwala, ikraman, saboda girmamawa, lil qur'ani, ga alqur'ani, wa ta'ziman lahu, da kuma daratawa gare shi. Ma'ana qur'ani ɗaukar sa, kaga wanda in yana rataye ko yana cikin abin nan gafaka ko yana cikin wani kaya, to da a iya, ko kuma an sa cikin wani abu kamar matashi, to a iya ɗaukowa, inda dan gudun kada a ɓata shi ne, to da sai a ce dan haka aka hana. A'a, to wannan ma ba za a yi ba, domin ba dan gudun kada a ɓata shi da ƙazanta ba ne, a'a, dan dai wanda zai ɗauke shi bai da alwala, wanda bai da alwala kuma ya ɗauki alƙur'ani kamar ba a darata alƙur'ani ba. Ina fata ya ɗan fito. Qala malikun أحسن ما سمعت في هذه الآية لا يمسه إلا المطهرون، إنما هي بمنزلة هذه الآية التي في عبس وتولى، قول الله تبارك وتعالى: كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قال مالك إمام المذهب يتي أحسن ما سمعت ما في كان أبن في هذه أتكون ونن هذه الآية ونن آية wato la yamassu illa al-mutahhar. Wannan kenan ya koma a ɓangaren tafsiri na Imam al-Mazhabi. Yace inna ma hiya ita bi manzilati hadhihi al-ayati, wannan hukuncin da aka faɗa ko kuma ita wannan ayar da ake magana tana matsayin hukuncin ayar da ke cikin abasa ne, wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa abasa wa tawalla wa tawalla. Qaulullahi tabaraka wa ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa kalla, a'a abin ba haka yake ba, innaha tazkira, wannan tunatarwa ce, faman sha'a zakara, wanda ya so ya tuna ya amfani da tunatarwar, fi suhufin, tunatarwa wacce take cikin littattafai mukarramatin abar girmamawa. To kaga sufin mukarrama, wasu ma littattafai an girmama su balantana alqur'ani, kamar sufi Ibrahim wa Musa, kaga wannan sufin mukarrama, to balantana alqur'ani, ai kaga shine aula da a ce a girmama shi. Yawa marfu'atan ababan ɗaukakawa, mutahhara, a batsarkakewa ga barin wanda yake ba musulmi ba, ba zai taɓa ba. Wannan kafin wannan zamanin ya zo, malamai suna ta kai da kawo akan ya halitta a kai alkur'ani garin kafirai. Wasu suna ganin ai ba a kai ba, saboda me? Saboda kada kafiri ya taɓa shi, kuma saboda girmama shi alkur'anin. To amma kuma wannan mujarradin fahimta ce da kuma ƙoƙarin kare shi alkur'anin da darata shi. To amma manufar Allah Tabaraka wa ta'ala, ƙur'ani ya shiga ko ina. To kuma yanzu gashi ya shiga. Wanda duk ya ɓata a yanzu ya ɓata ne da sani. Yawwa, yanzu wannan zamanin an wuce zamani na wato cikar takalifi. Kasan malamai suna faɗa akan mukallafi, wanda yake mukallafi shine wanda ya kai shekara 18 a wajen Imamu na Maliki, wajen Imamu na Shafi'i 15, ko kuma idan ba a magana shekaru, mukallafi shine wanda ya ga gashin hamutta ko na mara. Idan namiji ne ya zama yayi mafarki, in mace ce ta soma yin jinin haila. To wannan kaga ɗaya kenan. Wa kullu taklif bi shar'il aqli, to ma al bulugi, wannan shine bulugi din, to ya zama kuma da hankali. Wa kullu taklif bi shar'il ma al bulugi bi dami aw hali aw mani aw salasa ashar hawla zahara. To suna faɗa na ƙarshen shine ya zama an ji kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan da misalin a zamanin da kafin kira ya zo nan Kano, shikenan duk ba mu sadu da ƙasashen irin su Libya ɗin nan ba, irin su Tunis. To ai kaga kawai sharholiyar mu za mu yi ta yi. Waye ji an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Kaga ba wanda ya ji. To a zamanin da shikenan waɗanda ba su ji an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, shikenan sai su fi sharholiyar su, matsayin su kamar ahlul fatarati ne. Idan sun mutu Allah ba zai azabtar da su ba, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. To sharadi ne kafin ka zama mukallafi sai ka ji cewa an aiko Annabi Muhammad zuwa wajen mutane sallallahu alaihi wasallama. Amma idan baka ji ba, kana da hankalinka, ka balaga, shikenan sai kai ta sharholiyarka. To a zamanin da ne, banda yanzu. Wannan hukuncin yanzu ya tashi. Abin da yasa ko yanzu ya tashi, yanzu Allah ya ƙara faɗaɗa da'awa ta manzan Allah saboda raggancin mu musulmi. Yawwa, ni ba fahimta ta kina Malam Abubakar. A da da ake da zakakuran mazaje, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka biyo bayan su, Allah ya ga himmarsu da ƙoƙarin su, ba a fito masu da waɗannan na'urorin ba, saboda an san da ƙarfin tuwo Za su kai addini inda bai je ba. Sun tafi har sun je Europe, domin abin nan ɗin nan ƙasar nan Spain, ai kayan ƙasa ce ta musulunci, yanzu suna cikin Turai. Da Allah ya ba su tsawon kwanaki da sun danna, Allah kaɗai sai inda za su tsaya. To amma da waɗannan mazajen masu himma suka ƙare, sai Allah ya ce to bara mu taimaka wa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi kiransa na duk duniya ne. Sai aka fito da waɗannan na'urorin, sai suka ƙara cilla kiran gaba. Yanzu duk inda kake a duniya in ka buɗa za ka ga Ƙur'ani, ga translation, ga na larabcin, in tarihinsa kake so gashi. Har ma a lokacin da aka shigar da Alƙur'ani a cikin internet, sai su waɗanda suka shigar suke cewa musulmi su huta da ƙoƙarin haddace Alƙur'ani da yawan karanta shi, an sa shi inda ba zai ɓata ba. Ba a fahimtar su, to ba san tuntuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, ya ce Allah ya faɗa ya ce zai aiko wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko su musulmi a irin yadda sifar suke a cikin Attaura, mutane ne waɗanda littafin su baya wankewa, kitabun la yamha la yamhuhu ma'u, wato Qur'ani ruwa baya wanke. Saboda me? Saboda haddasa da mazaje suke yi. To saboda kaga yanzu wannan hukuncin ya tashi, tunda a yau duniyar nan babu wanda bai san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, babu shi a area a sashen Afirka ba wanda bai san shi ba, a Asiya ba wanda bai san shi ba, a Turai ba wanda bai san shi ba, a America ba wanda bai san Annabi Muhammadu ba, a Latin America ba wanda bai san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To saboda kaga da'awarsa ta hada duniya, wanda duk ya ki sallama masa to za su haɗu da Allah. Amma idan baka ji ba shikenan, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. To shine. Na'am. Sai wanne? Na'am. Aha, sai babu yake nan ko? Babu rukhsati fi qira'ati alqur'ani ala ghairi wudu'in, shine ai ko? Babu kenan na rangwame na? Oh, ban karasa to. A faman sha'a zakarahu, wanda ya so wato ya tuna fi sufin a cikin littafai mukarramatan ababen girma, marfu'atan abar ɗaukakawa, mutahharatin abar tsarkakewa, bi aidi safaratin, tana hannun wato mala'iku wanda suke masu girma ko masu daraja, kiramin waɗanda suke masu girma, bararatin managarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mahir bil qur'ani ma'a safaratil kiramil barara. Al-mahir bil qur'ani ma'a as-safaratil kiramil barara. Mutumin ba wannan kuma matsayi ne ba na mahaddaci ba. A'a, wanda ya haddace alqur'ani matsayinsa yana nan daban. To wanda ya zama gwani a cikinsa, to wannan shine za a bashi wannan ma'a safaratil kiramil barara. In ranar tashin kiyama ta yi tare za a haɗa, sai dai gan shi a cikinsu. To dama ana ganin sa a cikinsu an san shi ne. Kamar misalin a ce za a yi taro, a ce ga ɓangaren ambasadodi, to duk wanda ka gani kawai zai kace shi ambasada, ko a ce ga ɓangaren 'yan majalisa, kana ganin mutum zai kace ai ɗan majalisa ne. Eh, to shi ne. Na'am. Babu rukhsat fi qira'ati alqur'ani ala ghairi wudu'i. Babu kina akan rangwame na a iya karanta alqur'ani ko da ba alwala. Wannan ya sha bamban da ɗaukar sa. Daga wannan rangwamen aka samu wancan rangwamen. Rangwamen da na faɗa ɗazun na cewa a iya ɗaukar alqur'ani in ya zama juz'i ga mutane nawa? Ga mutane biyu. Malami mai karantarwa, ɗan makaranta mai karatu. To idan aka rubuta alkur'ani hatta allan ma baya halitta a ɗauka in ba ga malami ko ɗan makaranta ba. To saboda haka kaga wancan rangwamen da aka yi wanda malamai suka faɗa illal juz'a ɗin nan, to wannan shi ya samar da wancan. Amma in ba dan haka ba, alkur'ani ko da ya sunansa allo aka rubuta, To allan baya halitta marar alwala ya ɗauka ya taɓa, baya halitta ya taɓa, baya halitta ya ɗauka, sai dai wa, sai mai ɗan makaranta ko kuma malami. حدثني يحيى عن مالك عن أيوب بن أبي تميمة السختياني عن محمد بن سيرين أن عمر بن الخطاب كان في قوم وهم يقرؤون القرآن فذهب لحاجته ثم رجع وهو يقرأ القرآن، فقال له رجل: يا أمير المؤمنين، أتقرأ القرآن ولست على وضوء؟ فقال له عمر: من أفتاك بهذا؟ أمسيلمة؟ حدثني يا زنتدن عن مالك دقى إمام المذهبي عن أيوب بن أبي تميمة دقى أيوب بن أبي تميمة السختياني واتو دنگنا سكينا عن محمد بن سيرين يا كبو دقى محمد السيرين أن عمر بن الخطاب شا سيدي عمر بن الخطاب كان يا كسن في قوم أو متاني وهم يقرؤون القرآن سنة كرنت القرآن، فذهب لحاجته sai ya tafi domin bukatarsa, ma'ana ya tashi ya je bayan gida.
نعم.
Sun maraja sannan sai ya dawo wa huwa yaqra'u alqur'ana, yana karatun alqur'ani, yana tafiya yana karatun qur'ani. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce da shi: ya amiral mu'minin, amiral mu'minina, ataqra'u alqur'ana wa laysa ala wudu'i? Ya za a je bayan gida kuma a dawo shikenan ba ya alwala ba za a karanta alqur'ani?
Na'am.
Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi: man aftaka bi hadha, kai kuma wa baka wannan fatawar? A musailamiyatun, mutumin ne naka Musailamatul Kazzab shi ya baku wannan? Domin mutumin ya taɓa ba da gaskiya da Musailamatul Kazzab, gwaba masa yayi, ya taɓa zama cikin, ya taɓa ba da gaskiya da Musailamatul Kazzab, to kuma daga baya ya tuba. To shi ne sai dai Umar ya ce Musailamatul Kazzab ne ya ba da wannan fatawar, mu dai ba annabi ba.
Na'am.
Babu ma ja'a fi tahzibil Qur'an. Na yawa wannan ya nuna cewa mutum zai iya karanta alqur'ani ko da bai da alwala. Illa dai kawai nan abin da za a yi istisna'in sa mace mai biki ko mai jinin haila, ita cewa aka yi sai idan makaranciya ce, to wannan shine za ta yi. Amma saura in dai akwai jinin haila akwai jinin biki, to sai a dakata da karatun Qur'ani. Sai an yi tsarki, tunda oga kwata-kwata ma tsaida ta ita ake sallah, to balantana karatun Qur'ani, ai kaga shine abin nan.
Na'am.
Amma ana tsoron a manta, to babu laifi ko mai haila ko mai biki a iya yi. Na'am. Babu ma ja'a fi tahzibil Qur'an, babu kenan na abin da ya zo na wato gutsutsura yadda mutum zai rinka karanta alqur'ani. حدثني يحيى عن مالك عن داود بن الحسين عن الأعرج عن عبد الرحمن بن عبد القارئ أن عمر بن الخطاب قال: من فاته حزبه من الليل فقرأه حين تزول الشمس إلى صلاة الظهر فإنه لم يفته أو كأنه أدركه. حدثني يحيى زنتد عن مالك دقا إمام المذهبي عن داود بن الحسين يا كربو دقا داود بن الحسين عن الأعرج يا كربو دقا مال الأعرج عن عبد الرحمن يا كربو دقا عبد الرحمن بن عبد القاري يا كربو دقا مال عبد الرحمن عن عبد القاري أن عمر بن الخطاب شو سيدي عمر بن الخطاب قال يا من فاته حزبه وندا hizbinsa da yake karantawa bai samu karantawa ba a lokacin.
Na'am.
Minan laili da daddare yake kawo misalin wata nafila ce ko wani salati ne ga annabi ko wasu ko wani karatu yake na alqur'ani.
Na'am.
Fa qara'ahu hina tazulu shamsu, sai ya karanta shi yayin da rana ta dan karya ila salatu zuhri, daga nan har zuwa sallah azhar, fa innahu lam yafutu, abun bai kucce masa ba, ma'ana za a iya tadaruki, au ka annahu adraka, ko kuma ya ma riske shi ko ya riske shi. Ma'ana a nan akwai magana ta cewa au ka annahu adraka, ko na dan kau daga ne yawa lam yafutu, abun bai wuce bai kucce masa ba, au ka annahu adrakahu, ko kaman ma ya riske shi. Anan Ba za ka fahimci wannan ba sai idan ka fahimci sallah a lokaci. Mutumin da ya yi sallah a lokaci, ai kaga cikakken lada yake da ita, saboda babu zunubin jinkirta sallah. To wanda kuma sai da lokacinta ya wuce ya yi ta, ai ya yi ta, amma fa yaya da shi da wancan da bambanci. To wannan shine abin da yake magana, yana nuna cewa idan mutum yana da wannan hizbin to yayi a wannan tsakanin, to fa ka annama adrakahu, kamar yayi a farkon lokaci. Wannan amfaninsa inda zai fito shine wajen kamar misalin lazimi. Lazimi na safe ko na yamma, kaga akwai lokacin da ake ainihin qada'in su, akwai lokacin qada'i, akwai lokacin ada'i. To kaga lokacin ada'i, lokacin da yake na ada'i ɗin nan ne, to in kai ko da ba dab da yin sallah ba ne kai su, kaga yana nan wato a matsayin me da kai kamar farkon lokaci kai. To wannan shine in dai maganar da nake son faɗa ta fito. Na'am. Babu ma ja'a fil qur'ani. Wannan babu zai bani na dan kau da gani ko. Wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id annahu qala kuntu ana wa Muhammad ibn Yahya ibn Habbana jalisaini فدعا محمد رجلان فقال أخبرني بالذي سمعت من أبيك. فقال الرجل أخبرني أبي أنه أتى زيد بن ثابت فقال له كيف ترى في قراءة القرآن في سبع؟ فقال زيد حسن، ولأن أقرأه في نصف أو عشر أحب إلي. وسلني لم ذاك؟ قال فإني أسألك. قال زيد لكي أتدبره وأقف عليه. وحدثني يا هذا تدن عن مالك بن إمام المذهب أن يحيى بن سعيد يا كبر يحيى بن سعيد أنه قال ياتي كنت أنا ومحمد بن يحيى، نيد محمد بن يحيى دان حبان جالسين منا زون مومو بيو. فدعا محمد سي فدعا محمد سي شي محمد يكرا رجلا والمتن. فقال سيتي أخبرني بالذي سمعت، gaya mun abin da ka ji min abika daga babanka. Faƙalar rajulu, sai wannan da ya kira sai ya ce da shi akhbarani abi, babana ya gaya man annahu ata Zaid ibn Sabit, ya zo wajen Sayyidi Zaid dan Sabit. Faqala lahu, sai ce da shi kaifa tara, me kake gani fi qira'atul Qur'an, akan karanta alqur'ani fi sab'in, kwana bakwai mutum ya sauke alqur'ani. Faqala Zaid, sai Zaid ya ce hasanun, ya ce wannan abu ne mai kyau, amma ni dai la'an aqra'uhu fi nisfin, wato in karanta shi a cikin kwana 15 au 20 ko kwana 10, ahabbu ilai, shine mafi soyuwa a wajena. Ban ce wancan ba kyau ba. Wasalli lima zaka, amma tambaye ni me yasa, kada ka tafi magana ba hujja. Kala sai ce fa inni as'aluka, to ina tambaye ka me yasa kai ka fi son ka karanta shi a kwana 15 ko kwana 10 sauka. Kada Zaidu, sai Zaidu ya ce likai ata dabbarahu, saboda in samu damar bibiyarsa, ma'ana in karanta shi a natse, wa aqifu alaihi, kuma in tsaya in lura da abubuwan da ke ciki. To a nan su karatu malamai sun karanta, sun raba karatu, sun ce ya kasu kaso kamar haka: akwai tartili, akwai tahqiqi, akwai tahdiri. To kowane ka karanta alqur'ani da shi ya halitta. Tartili shine ka karanta alqur'ani ka baiwa kowane baki haƙƙinsa, shine warattilil qur'ana tartila. Kuma tartili ɗin nan yana daga khasiyan tartili cewa ba a yin sa a wani abu in ba alqur'ani ba. Kalima ce alqur'ani ya zo da kayansa kuma ya riƙe kayansa, domin babu wani littafi a duniya wanda za a ce ana tartilinsa. Yadda Allah ce warattilil qur'ana tartilan, to tartili a alqur'ani kawai ya tsaya. Domin hatta wannan zamanin da aka bawa wato mimbari Da yaɗa labarai larabci na kirki ingantacce, to ko a mimbari ba a tartili. A yaɗa labarai za a ce mai yaɗa labarai zai yi tartili? Kaga ba za a ce ya tartili ba. To saboda haka tartili na Qur'ani ne kuma ya tsaya a Qur'ani. Warattilil Qur'ana tartila, wannan shine tartili. A ta haƙiƙi kuwa shine a karanta a baiwa baƙin haƙƙinsa, kuma a lokaci ɗaya ana tunane akan meye ma'anar abin. To wannan shine ta haƙiƙi. Tahdiri kuwa shine karatu na sauri. To wannan idan aka dawo a layi na tahdiri, kowa da baiwar da Allah ya masa. Akwai wanda zai iya idan ka bashi alkur'ani daga ƙarfe 5 na asuba, to insha Allah insha biyu ta ya sauka. Na? 10 ma, to kaji 10 ma, to ka gani 10 ya gama ya sauka kuma shi kadai. To saboda haka, to idan ka tafi wani kuma zai iya yin sama da haka. Dan akwai shi wannan Fathul Qadiri, abubuwan da ya kawo sharhin Jami'ul Sagiri, ai abubuwan da ya kawo wasu saukokin da suke aini suna da yawa. Wani abu in kai sai ka ce kawai wannan ba ɗaƙa ba ce ta ɗan adam, magana ce ake ce kuma layi na karama. To ala ayyi halin da yan aka zo maganar tahdiri, wato yin karatu a gurguje, to wannan kowa da bai wanda Allah ya yi masa. To kaga maganar sai di Zaidu kaga ta fito. Dan ba dan da ya ba da wannan maganar ba, to za a iya zace-zacen abubuwa da yawa. Babu ma ja'a fil Qur'an. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القاري أنه قال: سمعت عمر بن الخطاب يقول: سمعت هشام بن حكيم بن حزام يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرأنيها، فكدت أن أعجل عليه، ثم أمهلته حتى انصرف، ثم لببته بردائه فجئت به رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت: يا رسول الله، إني سمعت هذا يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأتنيها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرسله. ثم قال: اقرأ يا هشام. فقرأ القراءة التي سمعته يقرأ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هكذا أنزلت. ثم قال لي: اقرأ. فقرأتها. فقال: هكذا أنزلت، إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف، فاقرأوا ما تيسر منه. حدثني يحيى زنتر عن مالك daga Imam, ya karbo daga Imam al-Mazhabi, an Ibn Shihab ya karbo daga Ibn Shihab, an Urwa ibn Zubair ya karbo daga Urwa ibn Zubair, an Abdurrahman ibn Abdul Qari ya karbo daga Abdurrahman dan Abdul Qari, annahu qala, shi ya ce: sami'tu Umar Ibn al-Khattab, na ji sai Umar dan Khattab ya kula yana cewa: sami'tu Hisham ibn Hakim ibn Hizam, na ji Hisham dan Hakim dan Hizam ya qara'u suratul Furqan, yana karanta wani shashi daga suratul Furqan, ala gairi ma aqra'uha, ba yadda nake karantawa ba, sai na ji wata qira'a daban. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqra'aniha, ni kuma daga bakin annabi na cire ta baka da baka, haka annabi ya koya mai ita. Fakittu an ajala alaihi, na kusa in je in yi masa kwab ɗaya, sun ma amhaltu, sannan sai ce kai bara dai in ai sallah yake, ya ci albarkacin sallah, bara ya gama. Hatta in sarrafa, sai na bari sai da yi sallama, sun ma labbabtu, sai na je na ci kwalarsa, na je na shaƙe shi bir da'ihi da mayafinsa, yana lafiya, mene maka? Yace ka sani, zo mu je. Fajitu bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ban tsaya da shi ko ina ba, ina ja sai wajen annabi. Sai da Umar manya maza ma aminta. Fa qultu, sai nace: ya Rasulullah, manzon Allah, wannan da kake ganin sa nan, inni sami'tu hadha, wannan da kake ganin sa na ji shi ya qara'u suratul Furqan, Yana karanta wani shashi daga cikin suratul Furqan ala ghairi ma aqra'atani ha, ba yadda ka koya man ba. Yaushe duniya ta lalace da har za a rinka canja karatun Alqur'ani? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce to magana farko sai da Umar arsilhu, sakan masa kwala, sakashi sakashi. Sun maƙala sanin sai manzo Allah ya ce to ku zauna, Hisham ikra, ikaratu karanta in inda ka karanta Hisham karanta in ji. Faqara alqira'ata allati sami'tuhu yaqra'u, sai na ji ya maimaita wannan karatun da na ji yayi, irin yadda na ji yayi din haka ya karanta a gaban Annabi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce haka za unzilat, kai daidai Hisham, ha kai daidai karatun ka yayi. Sun maƙala li, sai sannan sai ce to ikra Umaru, bismillah karanta karatunka. Faqara'atuha, sai na karanta ta. Faqala haka za unzila, ya ce yadda ka karanta daidai ka karanta haka aka saukar da ita. To ya tabbatar da ni, ya tabbatar da shi, ai ka ga rigima ta kare. Sai Annabi ya ce to saurara ka ji Umaru, da kai da shi dukkan ku ku je neman ilimin Alqur'ani. Inna hadha alqur'ani, ya ce wannan qur'anin unzila ala sab'ati ahrufin, an sabkar da shi akan salan karatu bakwai. Faqra ma tayassara minhu, kowa gurgurdan abin da ya samu ya karanta da shi. Idan warshi ka iya makale mata, kai kawarshinka har cikin gidan aljanna. Idan Hafsu ka iya makale mata, kai ta Hafsu ɗinka har gidan aljanna. In kuma ka samu combine, ka iya warshi ka iya Hafsu, to yawanci ka ga dama karanta da ita. In ka samu ka yi samu promotion ka iya Kanun, haɗa da ita. Sauran kira'o'in nan an ce har sun kai 10 ma. Saboda haka duk wacce ka iya ka makale mata ka yi ta inganta. Abinda da yake ba a so rashin karanta Alqur'anin. Wa haddath, wannan hadisi abin da yake nuna mana, yana nuna mana a musulunci babu rigima akan addini. Saboda me? Saboda addini abin da yake buƙata hujja. Qul hatu burhanakum. Yawa, amma idan misalin wa'azi za ka yi akan wani abu da kaga ake mara kyau, to Allah ya ba da hanyar yadda za a yi abun. Ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Idan za ka yi wa'azi, kai wa'azi da hikima da kai wa'azi mai kyau da kuma hikima. A'a, kada mutum yayi wa'azi ba hikima. Ma'ana misalin wa'azi ba hikima, ko ma menene mutum yake yi, ba za ka dira kan abin ka aibata shi da abin ba, ko kuma a'a kawai ka zagi mai yin abin. A'a, abin da za ka yi kawai shine in kana da hikima, illar abin za ka so mu faɗa. Misali mutum ne yake shan giya, kaga abin da za ka soma da shi amfanin hankali a wajen ɗan adam. Ka ƙiyasta wa mutum cewa ya samu rashin hankali na minti 5, ya zai ji? Ai kaga wannan wata asara ce, yadda hankalin nan ba abin da ake gani ba ne, a ce an rasa na minti 5, to in ya tafi gaba ɗaya fa. Wannan kaga misali ne. Sannan kuma sai ka baki misalin me amfanin hankali. Sannan kuma to ka zo illar ita giya mai take sawa mutum. To daga nan sai ka zo ka tumfaye da bin umarnin Allah da gatan da Allah yake bayansa. Kaga wa'azi kenan cikin ruwan sanyi. Amma misali mutum ne ka samu yake ɗariƙa, kawai kana so ma sai ka ce ɗan bid'a ne. A'a, to ai sai ka ɗauko abin da yake ku ƴan ɗariƙa istighfarin nan da kuke baya da kyau. Ka gani ko? Istighfarin nan da kuke baya da kyau, Allah ya soke shi, annabi ya soke shi, duk mutanen kirki ba su yi shi ba. Salati da kuma makalewa kuna taiwon salati ga annabi, Allah bai ce ayi ba, annabi bai ce ayi ba, bayan Allah da kirki ba sa yi. Ba za ta faɗo ba. To ka gani? To ai ko haka ya kamata. Yanzu ba gashi akan giya gashi usulubin da ɗauko ba. To duk abin da ka sani in ka ɗauko wannan usulubin zai shiga, amma banda usulubin hana ɗariƙa. Saboda an so wannan usulubin ba zai biyo ba. In aka biyo ya za ka zo ka ce wato istighfari bai da kyau, salati ga annabi bai da kyau.
Ai ɗariƙa ba tsakiya bace da ake ratayawa a wuya, ba tsakiya bace ba za ka ce a cire. Suna ne ma'anawi. Shi musulunci shi yasa yake da yalwar da duk abin da ka sani ba zai baka hukuncinsa ba muddin Allah bai kama abin ƙararraba ya faɗa ba. To musulunci ba zai baka hukuncin abin ba sai ka bashi abin da ake a abin. In ka bashi abin da ake a abin sai ce to ga hukuncin abin. Amma mujarradin suna ba ruwan musulunci da shi, ba ruwan musulunci da shi. To sai wanne? وحدثني عن نافع عن عبد الله بن عمر. Aha, to yau abin da nake son faɗa a nan gurin, saboda haka yanzu a duba abin nan da sai Umar yayi zai sake yi? Kaga ba zai sake ba. Abin da yasa ba zai sake ba, annabi ya nuna masa ilimi ka hana mutum yin wani abu sai idan ka yi ihada da komai. Amma idan baka yi ihada da komai ba, abin da Allah bai fito ya hana ba, to ba wanda zai iya hana shi. Amma idan Allah ya fito ya hana abu, shikenan sai ka ce kamar yadda Allah ya ce. Allah ba wai mantuwa ya ba, yana sane ya yi shiru ga barin wasu abubuwa. Duk abin da kaga Allah ya yi shiru bai faɗe shi ba, to wannan abin aka ce asalinsa a iya yi. Sai dai idan wata illa ta fito, to illar za a tunkara a yi magana a kanta. Kamar misali, sannan kuma duk abin da Allah baya so ya lissafa ya faɗa. Duk abin da Allah ya haramta ya lissafa ya faɗa. Saboda haka malamai suke cewa baya halitta ka ce kaza haramun ne ko kaza makaruhi ne babu nasi. Duk abin da yake haramun ne akwai nasi da ya haramta shi. Duk abin da yake makaruhi ne akwai nasin da ya karanta shi. Saboda me? Saboda eriyar ayi tafi eriyar kada ayi yawa. To saboda haka misali yanzu ka ɗauka mutumin da zai sukar maulidi, mutumin da zai soki maulidi saboda hujjar cewa ai annabi bai yi taron maulidi ba, ko kuma sahabban annabi ba su yi taron maulidi ba. To ina ruwan musulunci da wani zancen taro? Gaya masa abin da ake a wajen ya baka hukunci. To wa'annan masu wannan sukar, akwai wanda ya taɓa sukar yan defender? Taron da ake na yan defender na ƙasa, fasa Oktoba ko? Akwai wanda ya taɓa cewa haramun ne? Da ya kamata a soka, tunda annabi bai taron yan defender ba, bai ce a yi ba. To musulunci babu ruwansa da taro, a'a gaya masa me ake a wajen taron sai ya bai wa taron hukunci. Abin da ya sa musulunci ba zai haramta taron yan defender ba, taron yan defender taro ne da aka taru domin a nuna godiya ga Allah na me an samu yancin kai, an samu damar tafiyar da harkoki, cewa baƙar fata ɗan Najeriya shi zai yi shugabancin ƙasa. Wannan ba ni'ima ba ce? To duk ni'ima in Allah ya maka ya halitta ka yi taro don nuna wa Allah godiya kanta. To ko maulidi sai a duba a ga me ake a cikin maulidi, a duba a ga me ake yi, sai a ba abun hukunci. A taru a faɗi tarihin rayuwar annabi haramun ne? Ya ai da haramun ne da ba mu ga Allah ya kawo mana tarihin annabi Isa ba. Tarihin haihuwar annabi Isa aka kawo mana, tarihin haihuwar sayyidatina Maryam, tarihin haihuwar Annabi Musa, tarihin haihuwar annabi Yahya, duk wannan tarihin haihuwarsa an gaya mana. Da ba kyau da Allah ba zai kawo ba. Kuma ana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har sai an ce ku zauna ku tuna da ran da aka haife shi. Ai kun zama wasu mutane, kun zama lusarai. Ni nake cewa zamanin da idan ba a yi maulidi ba, to mutanen da ba su da laifi ko kaɗan. Amma mu mutanen yau idan ba mu yi maulidi ba, to ɗayan abu biyu ne. In ma dai yadda muke kwarzanta annabi Muhammadu a ranmu bai kai ba, in ma kuma mu gidadawa ne, sokaye ne, jahilai ne na ƙarshe, zamani ya cilla a guje, muna bacci muna mai shari.
Haka yake. To ai abin da yasa a wannan zamanin duk abin da yake da muhimmanci akwai ranar da aka ware masa. Duk wani abu muhimmi a duniyar nan an ware masa rana. To Annabi Muhammad ne ashe bai da muhimmanci in ba a ware masa rana ba. Ko kuma waye wanda ta sa mutane suke wannan, su musulmi ba su da wannan wayewar, sakafa su ba su kai can ba. To saboda haka kullum musulunci haka yake ilajin, yake warware abubuwa cikin ruwan sanyi. Saboda me? Saboda rigima a wajen musulunci ba hujja bace. Qul hatu burhanakum. In kana da abin nan zo da hujja. Amma cewa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, wannan ba hujja bace, ba hujja bace ta ilimi. Amma misalin a ɗariƙa idan akwai abin da kake ganin bayi da kyau, i masa tsinke, ka ce abu kaza da ƴan ɗariƙa suke bai da kyau, kaga an san rago suna da kyau. Amma ka zo ka yi kwandemin ɗin ɗariƙar da ƴan ɗariƙar gaba ɗaya, wannan shine an kuma shiga wata hanya daban. Allah ya kyauta.
Amin.
To sai wanne? Na'am. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن مثل صاحب القرآن كمثل صاحب الإبل المعلقة، إن عاهد عليها أمسكها وإن أطلقها ذهبت. وحدثني عن مالك يا هذا انت عن مالك يا كبو daga Imam al-Mazhabi, an Nafi ya karbo daga Nafi an Abdullah bin Umar ya karbo daga Sayyidi Abdullah dan Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah tsira da misi tabbata gare shi kala ya ce inna ma masalu sahibil qur'ani, kadai misalin wanda yake da alqur'ani ma'ana makaranci, kamar misalin sahibil ibli, kawai misalin mutumin da yake da raƙumi ne, almu'allaqatu wacce take an mata da wato da baibayi, an mata da baibayi, in ahada alaiha amsakaha, idan dai yana tare da ita yana kusa da ita to zai iya kama ta, wa in atlaqaha, idan ko wato ya balla wannan wato ainihin da baibayi da ya mata, za ba shikenan sai tafiyar ta. Wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine mutumin da ya haddace alqur'ani idan yana sintiri yana yawan karanta shi to yana nan tare da alqur'ani. Amma in ya haddace ya kama harkokin gabansa to kamar raƙumi ne, shikenan ka balle masa da baibayi, kaga ina zaka tsince shi? Yanzu daga nan raƙumi in ya ga dama ba sai a tsince shi da Maiduguri ba, kaga sai tafi da magaran ma can ƙasar su. To kullum wannan abin da ya sa manzo Allah yake faɗa irin waɗannan zantuttuka, saboda wanda yake ya haddace alƙur'ani ya san darajar da Allah ya yi masa ita ce yawan karanta alƙur'ani, ita ce darajarsa ta ƙarshe a duniya da lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan rana ta ɓace wa makarancin alƙur'ani a lahira, mala'ikun azaba suka kama shi za su tafi da shi wuta, alƙur'ani ne zai zo ya tsaya in dai yana kula da shi, shar'i in dai yana kula da shi, ƙur'ani zai zo ya tsaya gaban sai ce kai ya za ku da mutumai na? Ya ce ai abu kaza yi wuta za mu kai, sai ce kai ku kai shi, ku kai shi. Sai mala'ikun azabar su ce to ka gani ko Ubangiji, ka ji ko alƙur'ani ya ce wai a sake shi? Sai Ubangiji ya ce to ku tambayi alƙur'ani mana me yasa ya ce a sake shi? Sai ce to Ubangiji ya ce mu tambaye ka me yasa ka ce a sake shi? Sai ce hujja ta ita ce bawan Allah nan tare muka zauna a duniya, na hana shi sakar da rana, na hana shi isasshen bacci da daddare saboda kada in yi sanyi a tare da shi. Ya mutunta ni a duniya sai kuma yau a lahira za a wulaƙanta man shi, ban yadda ba a sakan man kayana. Sai Ubangiji ya ce Qur'ani ya faɗi gaskiya, ku sakan masa mutumin sai ya tafi aljanna. To kaga yawan karatun alqur'anin shine darajar makaranci. A'a ba mujarradin kawai na haddace ba. Wata rana na tambayi khalifa shi Malam Isa Rabi, nace akar makalla shi Qur'ani me maganin karatunsa ne? Sai ce kako ni ma na tambayi malam, ya tambayi shi Malam Rabi, ya ce Qur'ani maganinsa yawan yi. Yace duk mutumin da ga yana sintiri a Alqur'ani yadda yake so to ya nemi masa hidima.
Yace wanda ba yi wa alqur'ani hidima, ya ce misalin alqur'ani a wajensa kawai misalin aurakin jaki ne. Aurakin jaki zai ɗauko ma kaya ana tafiya, kana bulala kana waye, sai ya zo cikin jama'a kawai sai tutsu, ko kuma sai kun taho ka hawo shi ana tafiya, sai ya zo cikin jama'a sai ya sadda kansa ƙasa. To alo tsaye alo danja kenan. In ya sadda kansa ƙasa, to duk dukan da zai sai dai rinka juyawa har ka faɗo. To haka alkur'ani yake. Amma idan kana yin sa to shikenan, bai san kai kaɗai, bai san jama'a ba. To kaga wannan shine wato makaranci darajarsa shine yawan karanta alkur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka Isra'i da Mi'raji da shi an nuna masa dukkan azaba, ya ce amma bai ga wata azaba wacce ta fi tsanani ba irin azabar wanda ya haddace wani abu ya zo ya manta da shi. Saboda alkur'ani so ake ai ta karanta shi, ai ta karanta shi, a'a ba a bar shi ba. Kuma su a wajen malamai in ka ji an ce alhafizu ba wai makarancin alkur'ani ake nufi ba, a'a mutumin da ya haddace hadisin annabi 10,000, 100,000 zuwa sama, 100,000 zuwa sama shine alhafizu. Amma wanda yake mahaddacin alkur'ani sunansa alƙari, saboda yawan karatun ƙur'ani shine darajarsa. Saboda haka domin dukkan abin da mutum ke nema in dai yana da alƙur'ani to ba abin da Allah ba zai masa ba. Amma kuma wannan zamanin Allah ya kyauta, sai ga mutum ga yana da alƙur'anin amma sai ga kamar yayi nawa, sai ga an koma ana koyon wasu abubuwa.
Akan kula wannan narkon ya shiga cikin wanda ko da surori ne ya haddace na ƙasa ƙasa.
Ai ko surori ne malam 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 Abuja malam ko surori ne garkon ya shiga. Ai shi yasa ita ɗariƙar Tijaniya ba ka da ɗariƙa wacce take matattara alkhairi irinta. Ka duba irin yadda Shehu Tijani ya ƙulla danƙon zumunta tsakanin ɗan Tijaniya da Alƙur'ani. Kullum fa abin da ake so ga ɗan Tijaniya ya karanta izu biyu. Kullum inda za ka bi umarnin Shehu Tijani sai ka karanta izu biyu. Idan ko aka ce kai muƙaddami ne, to duk mako sauka za ka yi. Saboda mi? Saboda Shehu Tijani ya san idan dai har za ka zama haka da Alƙur'ani, to duk abin da ka dirkaka Allah zai ma. Mu abin da muka saba da shi, mun saba da cewa wai sai mun ja kaza, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. A'a, ka samu yaddar Allah ta fiye maka komai. In ka sami yaddar Allah, wani abin kafin ma ka ce kana so sai Allah ya maka. In ta kama sai ka yi maganar, kana yi, kana faɗa, ka faɗa na majubai suke cewa bakin mala'iku. Ai ina ganin wannan hijabi ne. In dai mutum zai ce an faɗa da bakin mala'iku, ai an tsaya kusa. Kana faɗa sai abin ya kasance. Ka gani? To amma duk wa'annan ababe ba ma kula da su. Maulana Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda ya ce sirrinsa gaba ɗaya na cikin Alƙur'ani. Duk mako na Allah sai ya yi sauka biyu, ɗaya ta tilawa, ɗaya ta takara. Duk mako sai ya yi. To yaya? Hatta makon da ya rasu sai da ya yi tilawa, sai da ya karatun kana ya rasu. To yaya? To ai kaga kullu sayyidi fi jawfil fara. Duk abin da ake nema yana nan cikin Alkur'ani. Ya an zo.
Shi izu biyu inda mutum ya iya ko kuma a lallai tartilan.
Na'am. Yayi kyau, yayi kyau. Dan Tijjaniya izu biyu da ya iya ko kuma a'a. Idan misalin kai dan Tijjaniya ne daga adasa mai ka iya zuwa nasi, to ita sun firi tsakanin. Amma sai kai ƙoƙari kuma ka rinka ci gaba. Eh, wannan da ka iya kai ta karanta shi. Ko da kuma da ta'atu'i ne, ma'ana mutum sai yayi da kyar. Wallazina amanu, to koda da haka ne. Eh, domin wanda ya zama haka to lada biyu Allah zai ninka masa. Ƙwarai da gaske. Ba a so a bar karatun Qur'ani. Eh, Ba wai lalle sai mutum ya zama makaranci mahaddaci kana zai rin karatun Alkur'ani ba. Muna da wani hijabi, wai sai mutum ya ɗauka cewa Alkur'ani ɗin nan kamar wasu ne kawai, sai wanda ya haddace ne kawai nasa. Ya ji ai ka san makaranci ne. To kai fa a ina ake da ruwan da aka zuba masa kofi ya sha? Ƙoƙari yayi. Saboda kai ma naka ne Qur'ani, yadda aka aiko masa haka aka aiko maka. Yadda ka yi ƙoƙari haka kai ma ake son ka yi ƙoƙari. Amma sai kaga sai a tattara Alqur'ani sai a bawa wani janibi, sai a ce ai na suka zane. Wannan gaskiya ba ci gaba ba ne a fahimtar musulunci. Ya zaki mene ne?
Kamar nan masallacin da ake karatu Qur'ani.
Na'am.
Kuma mutum yana ɗaukar Qur'ani yana dubawa.
Na'am.
Karatun makaranta suna yi tana bibiyar su.
Na'am.
Wannan ya gamsar ko?
Kai dai fita kake yawo kake tafiya. Na ce kai dai yawo kake tafiya, ba ka zama kana jin karatun. Ka ji ko zakiro? A'a, masu karatu da ake na magariba da isha'i, wanda ya zauna ya ji wannan maganar ta Shehu Tijjani, ya san cewa masallacin Shehu Tijjani kullum za a yi izu 2, ya zo ya zauna ya ɗau ƙur'aninsa, ko da sauraro yake yana bin makarantan, to wannan yayi ya isar masa. Amma da sharaɗi, da sharaɗi. Sauraron karatun Alƙur'ani yana da matsala. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. To za ka ga mutum ana karatun Alƙur'ani yana hira da wani, ana karatun Qur'ani yana ba wani labari, ana karatun Qur'ani ya shagalta da waya, ana karatun Qur'ani kawai so yake ga wani abin dariya, ana karatun Qur'ani. To duk waɗannan ababen ba a san a rinka yin sun ana karatun Qur'ani. In dai kana son ka zama cikin waɗanda Allah yake lissafa su a cikin wanda suke saurara karatun Alƙur'ani, yadda mai karatun yake tara hankalinsa haka kai ma ake son ka tara hankalinka. Fastami'u, kaga istima'i shine kada ka bari kunnanka ya ji wani abu in ba wannan ba. Fastami'u lahu, ku kasa kunne ku ji, wa ansitu, kaga ga istami'u ga wa ansitu. Insati shine duk wani abin da zai jawo ba za ka bai wa mai karatu attention kulawa ba, to kada kai wannan abin. Ko ma mene sai kai haka kawai ka nuna kai ga inda hankalinka yake. To amma kai ka ɗauki wajen ne saboda a zo a yi hira ko a zo a ga kaza ko mene ne ko mene, to wannan ai kaga wannan baya daga ciki.
Kuma idan ana tarawih mutum ya iya buɗawa ina bin masu makaranta.
In ana tarawihi ya halitta a buɗa, mutum ya buɗa ya rinka gani, ya halitta. Ya halitta ma shi in zai tarawihin ya buɗe Ƙur'anin ya karanta, ya halitta. Duk ana iya ai haka. Na'am. Na'am. To ba wajen da to sai mu tsaya nan kenan. To a kamar sani sahibul qur'an al mu'allaqat, sahibul ibn al mu'allaqat ko raƙumi wanda aka daure, in ahada alaiha, in ana je wayarta amsakaha, to za a iya kama ta. Wa in atlaqaha, in kuma aka balle mata da baibai ko aka kwance ta daga dauri, to zahabat, za ta tafiyarta. Anan za mu kwana ko? To na'am. Na'am. Ya halatta idan ana sallar tarawihi mutum ya riƙe tasbih ya rinka salati ga annabi, baya halatta. Idan ana sallar tarawihi so ake ka tara hankali ka rinka jin karatun mai yin karatu. In ka san fassarar ka rinka hararo ma'anar abin da ake karantawa. Idan ma baka san fassarar ba, ka rinka a ainihin sauraron abin da yake. Ba wani abu za ka yi ba, duk abin da za ka yi ba a ce a yi shi ba, sauraro aka ce a yi. Ai yanzu gashi na karanta aya ta Alqur'ani, Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Saboda haka in ana karatu na Alqur'ani, sawa'un a cikin sallah ne ko ba a cikin sallah ba ne, baya halitta ai wani abu in ba sauraron Alqur'anin nan ba, saboda sauraron kansa shi ma ibada ne. Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
Sai bayan da gari ya waye kuma ya samu ɗan yi wanka ya azumi ne.
Mutum ne a cikin azumin nan sai janaba ta same shi da daddare, to bai samu ya yi wanka da daddare ba sai da safe, sai ya yi sahur ɗinsa sai da safe, to yaya azuminsa yake? To wannan azuminsa babu komai, dan janaba ta samu mutum bai yi wanka ba, shikenan ya iya yin sahur ɗinsa, in ya yi wanka ya yi sallar asuba, kaga azumin zai ci gaba da shi. Saboda shi gaggauta yin wankan janaba yana daga cikin ababe shida da ake son a gaggauta su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'ajalatu min ash-shaytan ko wa ta'anni min ar-rahman. Gaggawa a cikin abu yana daga shaytan, amma bin abu a hankali yana daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To aka ce banda abu shidda, banda wato saurin yin wankan janaba in ta samu mutum, wannan Allah yana son sa. Saurin ba da sallah ta farilla in lokacin ta yayi, saurin in kayi bako kai maza ka kawo masa garar baki, saurin idan mutum ya rasu ai maza maza a shirya shi a haɗa shi a kai shi makomarsa, idan budurwa ta samu miji kufu'i a gaggauta ainihin ɗaura mata aure, sannan kuma da saurin biyan bashi. Wa'annan duka awabe ne da ake son a yi su da sauri.
Karamakallah, karatun da aka yi na baya maganar ɗaukar Alƙur'ani ga masu haila.
Na'am. Ina mai suna ne. Na'am.
Ɗalibanmu suna yawo suna ɗaukar Ƙur'ani da haila. Shi ne a ƙara yin bayani a kan.
Eh, ai na yi bayani mai suna Halifa, sai dai a tusa. Malamai abin da suka faɗa sun ce idan ƙur'ani ne baya halatta wani ya ɗauke shi muddin baya da alwala, daidai da la yamassuhu illa al-mutahharuna. Amma saboda addinin musulunci addini ne wanda yake bin matakai na sauƙaƙawa, saboda haka aka ce idan mutum ya zama yana tadawuli da alƙur'ani, ma'ana yana yawan mu'amala da alƙur'ani, kamar misalin makaranci, kamar misalin ɗan makaranta, kamar misalin malami da yake koyarwa, aka ce to waɗannan a iya mai da shi juz'i, in aka cire sura ɗaya a ciki ya halatta a ɗauka, ya halatta a ɗauka, namiji ko mace. Aka zo wajen sha'anin ka ɗaukar alƙur'ani, aka ce to wanda ya zama yana da tadawuli da alƙur'ani, sai ya zama akwai mace a ciki, macen nan sai ta zama tana da haila ko jinin biki, ita ce malama ko ‘yan makaranta ce. Wasu malamai suka ce kamar yadda ɗazun na faɗa, ba za ta ɗauki alƙur'anin ba, ba za ta yi karatun alƙur'anin ba, saboda mi oga kwata-kwata a wajen musulmi sallah, ai idan haila ta zo ko biki ya zo ba za a ɗauka ba. Wasu suka ce a'a, tunda akwai nassi da ya ce idan mace mai haila ko mai jinin biki makaranciya ce tana tsoron ta manta karatunta, ga yadda alkur'ani yake, ta iya yin tilawarta. To suka yi kiyasi akan wannan, suka ce a ɗauka. Wasu malamai suka ce a'a, ba a ɗauka ba, tilawa dai ta yi tilawa, amma ba ta ɗauki kwafin alkur'ani ba, ko da juz'i ne ba za ta ɗauka ba. Yawwa, har ila yau a wajen wancan sun faɗaɗa, sun ce mutumin da yake da janaba shi ma ba ya ɗauki kwafin alkur'ani ba, amma ya iya karantawa. Idan makaranci ne ya iya yin tilawarsa ko da da janaba a jikinsa, balantana rashin alwala. Amma wanda yake ba makaranci ba baya tsoron ƙur'ani ya subuce masa, wannan ya iya ya ainihin karanta alƙur'ani saboda jin tsoro litta'awuzi, saboda neman tsari, ko kuma saboda istidlali, malami ne zai ba da fatawa, ko kuma alƙali ne zai yanke hukunci ya ce kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake a guri kaza kaza kaza.
Karamakallah.
Yayi? Ko ya fito mai suna lifa? To me kake so a cikin mai suna lifa kamar nake in fahimta?
Karamakallah, muna tare da yara suke yin karatu.
Na'am. Masu yin karatun Qur'ani.
Suke yin karatun Ƙur'ani.
Na'am.
Sun riƙe cewa za a dakatar da yin karatu.
Eh?
Za su dakatar da karatu.
Na'am.
Mu da muke koya musu za mu gaya musu domin su bayan sun fara al'ada kenan kar su zo makaranta.
Ai shine na faɗa, sai dai in sake tusa mai suna Halifa.
A'a, gani ba da ba magana ce.
Sake tusa ma, a'a, yo ga za ka ce mutane suna son su ji.
Gaskiya ga magana idan kai hukunci bi kai.
Na'am.
Na farko an ce za su iya ɗauka.
Na'am.
Shi ne rubutu na.
Eh.
Za su iya ɗauka.
Eh.
Mun da shi muke magana muka zo suke zuwa makaranta da shi.
Na'am.
Amma yanzu a cikin magana kana cewa za su iya dakatar da karatu shi da ba haddace da shi ba, karatu za su yi kawai.
Na'am.
In suna yin al'ada za su haƙura da yin karatu.
Na'am. Shi abin da ya sa ai sai dai in tisa Malam Abubakar ko mai suna Halifa, shi karatun Alƙur'ani a wajen musulmi akwai makaranci, akwai wanda ba makaranci ba. Wanda yake musulmi ko ba makaranci ba ne ya iya karanta Alƙur'ani, sawa'un yana da tsarki ko bai da tsarki, misalin abin da ya shafi tilawa. Amma ɗaukar Alƙur'anin ko da juzu'i ne, mutum biyu aka yi wa rangwame ba alwala, wanda yake malami mai koyarwa ko kuma ɗan makaranta da ke koyo. Amma wanda ba malami ba, ba ɗan makaranta ba, ko da juz'i ba zai ɗauka ba alwala ba, ko allo ba zai ɗauka ba alwala, balantana Ƙur'ani cikakke. Amma idan mace, idan misalin mutum makaranci ne, zai iya, yana tsoron haddasa ta rauni, kowane hali zai iya yin karatu ko da yana da jaraba. A wannan kiyasin ne aka ce mace makaranciya ko da tana da haila, in tana jin tsoron in ba ta yi karatun ba Ƙur'anin zai sanyi, to ta ci gaba da haila, ta ci gaba da karatunta tana cikin haila. Haka nan biki shi ma ba zai hana ta karanta ba in tana jin wannan tsoron. A wajen ɗauka an ce ɗan makaranta da malami. To idan malami ya zama yana da mace ta ce malama tana da haila, ko kuma ɗan makaranta ce ta zama tana da haila, malamai suka ce idan hali ya kama baya halatta su karantar ko su karanta. Mai haila ba za ta karantar ba, mai haila ba za ta karanta Alkur'ani ba, ina fa a matsayin koyo. Amma misalin wasu malamai suka ce balantana a ɗauki ƙur'anin, wasu malamai suka ce a'a, tunda an yi wa wancan rangwame mai koyo, su ma ai a iya yi musu rangwame. Wannan kuma Allahu a'lam, sai wanda mutum ya ɗauka.
Kiran kallahu.
Na'am, Malam Qadir.
Dangane da wannan hukuncin duk da aka bayar,
Na'am.
musamman tun daga lokacin da aka fara magana akan abin da yake cikin gafakarsa kuma duk abin da za a iya rataya shi a ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan muka ɗauki waya yanzu da ake sa mata Alƙur'ani, ta yi daidai da wancan hukuncin ko ta fita daga ciki?
Na'am. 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 To, me hukuncin waya da Alƙur'ani yake a cikinta? A shiga da ita ban ɗaki ko ba a shiga da ita ban ɗaki ba?
Na'am.
Idan ana da haila, mace ta riƙe waya mai Alƙur'ani ko tana da dindigi ko ba za ta yi ba?
Na'am.
To wannan abin da malamai suka faɗa, tunda ita wannan ala ba wai dan Ƙur'ani aka yi ta ba. Saboda haka dan an sa memory mai Alƙur'ani a cikin waya ba zai hana a shiga ban ɗaki da shi ba, tunda ba ainihin shi ne ƙur'anin ba, wasu abubuwa ne.
Na'am. Na'am.
Yana daidai da hukuncin da malamai suka faɗa, suka ce idan ƙur'ani yana cikin karikitai a iya ɗauko jakar karikitan.
Na'am.
To wannan shine abin da malamai suka faɗa.
Na'am.
To kaga makarantar Alƙur'ani har ka tuna ba Malam Abubakar. Malam Abubakar, wai wani arama ne a Makka sai ya samu Ƙur'ani kamar guda uku, sai ya tada kai da su. Aka zo aka taba shi, aka taba shi, yana bacci sai ya tashi. Sai aka ce ba ka ganin abin? Sai ce ai ni ma Qur'ani ne. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما المستقيم وعلى آله حق قدره. لا تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير أن تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصر. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير. ومن علينا بقضائها ما راحت لقلوبنا وابدالنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Malam Muhammad Shawon da addu'a.
Amin.
Amin amin.
Amin.
Alhamdulillah. Malam nace
Ai kaya na fa. A ba da mun da su zaka ba, ai ba zaka nema na
Ai.